Saboda mutum ba zai taɓa hallaka ba in dai yana yin addu'a. Ba za ka taɓa hallaka ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma dama kana yin addu'a. Sannan daga cikin ababe da ya kamata musulmi ya kula da shi, lokacin da kake addu'a ka riƙa sa naci, ka riƙa sa naci, kar ka yi sako-sako, ka riƙa sa naci. Ka yi da safe, ka yi da rana, kuma ka yi da dare. Gobe ma ka yi da safe, ka yi da rana, kuma ka yi da dare. Duk lokacin da ka gabatar da wani abu na alkhairi, ka ɗaga hannuwa ka yi addu'a. To wannan nacin, insha Allah ta'ala, yana sa Allah madaukakin sarki ya karɓa maka addu'arka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yakan yi hushi da mutum idan mutum baya addu'a, sai ya hushi da shi saboda baya roƙon shi. Amma sai mai waƙe ce, shi kuma ɗan adam, shi kuma mutum, idan kana roƙon shi, kan roƙe shi da sahi, kan roƙe shi da rana, kan roƙe shi da dare.